Alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Da dumi sa mutane da dama sun mutu yayin da aka yi gudun gara aka tattazago 'yan bindiga daga dajin Zamfara sun fada sansanin sojoji don gudun ceton rayansu daga ruwan wutar da sojoji ke musu a dajin Zamfara. Cikin rahin sani wasu miyagun 'yan bindiga da suka tsero daga Zamfara, Katsina sun fada cikin sansanin sojoji. Rahoto ya bayyana cewa an ɗauki tsawon lokaci ana fafatawa tsakanin miyagun da sojoji a ƙauyen Maganda. Soja ɗaya ya ɓata yayin da 'yan bindiga da dama suka mutu, wasu kuma suka tsere cikin dazuzzuka da raunin harbi. Wasu 'yan bindiga da suka yi ƙoƙarin tserewa daga ruwan wutar sojoji a Zamfara da Katsina sun kwashi kahinsa a hannun sojoji a ƙauyen Maganda a ƙaramar hukumar Shiroro ta jihar Neja. Miyagun waɗanda suka yi ƙoƙarin tserewa daga sansanin dajin Alawa cikin ɗaruruwansu sun faɗa sansanin sojoji inda suka fafata na tsawon awanni. Jaridar Punch ta rawaito cewa yayin wannan gumurzu soja ɗaya ya mutu bayan kammala musayar wutar tasa da tare da 'yan bindiga. Rahoto ya nuna cewa sojojin sun hallaka 'yan bindiga da dama yayin da kuma da wasu suka tsere cikin daji da raunin harbin alburushi a tattare da su. Bugu da ƙari, sojojin ba su ƙyale waɗanda suka gudu da harbin alburushi ba, inda suka mamaye dajikan domin binciko su. Hakanan kuma dakarun sojojin sun kwato manyan makamai da suka hada da manyan bindigogi jigida guda shida AK-47 da dama da kuma buhun alburushi. Wani mutum da aka zanta da shi daga yankin Alawa ya ce, maganar gaskiya gawawakin da muka gani baki ne, dukkaninsu suna da dogon gashi kamar na mata, kuma ba su yi kama da 'yan Najeriya ba. Ba su san wurin ba shi yasa suka fada sansanin sojoji, ga dukkanin alamu ba su san cewa mazaunin sojoji suka shiga ba. A watan Afrilu ne 'yan bindiga suka kai hari sansanin sojoji da ke Alawa inda suka hallaka jami'ai akalla biyar, sannan kuma suka ƙone wurin baki ɗaya. Duka duka nan muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu na wannan lokacin. Idan wannan shine karon ku na farko zuwa nan ta tamu, muna buƙatar ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Ku like da comment gyara ko ƙorafi, sai an jima.